To bari mu soma da Nijar, inda sojoji 71 suka hallaka, wasu 12 kuma suka jikata a harin da aka kai wa sansanin su. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. Yanki ne dai inda 'yan gwagwarmaya masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS ke kai munanan har-hari, duk da kasancewar dubban dakarun waje da kuma na yankin. An ɗage taron da shugaban Faransa ya kira a makon gobe akan ƙaruwar tashin hankali a yankin na Sahel. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Nesa daga manyan biranen ƙasashen yankin, a wani makekin sarari da ke can ƙurya, masu tayar da ƙayar bayan sun kai harin da ake jin shine mafi muni a ƙasar tun shekara ta 2015. Rundunar sojan Nijar ta ce wasu 'yan ta'adda ne ɗauke da muggan makamai suka kai harin ta amfani da motocin kai harin ƙundun bala. Yankin da aka kai harin dai bai da nisa daga inda sojojin Amurka huɗu da na Nijar ɗin biyar suka mutu shekaru 2 ɗin da suka gabata. Matsalar tsaro a yankin Sahel ta soma ne a shekara ta 2012 lokacin da 'yan aware suka ƙwace iko da arewacin Mali. Sai dai sojojin Faransa sun kai ɗauki inda suka fatattake su suka ja baya, abin da ya kai ga ƙulla wata yarjejeniyar zaman lafiya, amma ba a aiwatar da ita ba, kuma sabbin ƙungiyoyin mayaƙa suka ɓulla kana suka ƙara bazuwa. Ko baya ga dakarun Faransa, akwai kuma rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali da kuma sansanin tayar da jiragen yaƙin Amurka marasa matuƙa a Nijar. Wannan ne yasa a yau wasu ke ta mamakin abin da yasa har yanzu ba a murƙushe waɗannan ƙungiyoyin ba. A yankin Liptako Gurma da ya haɗa iyakokin Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ne cibiyar tsara aikace-aikacen yaƙi da ta'addanci da tayar da ƙayar baya take a halin yanzu. Amma tare da haka aka kai irin wannan mummunan harin a can ranar Talata. Bugu da ƙari, ana jin ƙungiyoyin mayaƙan suna ƙoƙarin ƙulla hulɗa da samun fahimtar juna da al'ummomin da ke zaune a yankin, yayin da gwamnatocin ƙasashen da kuma sojojinsu ke famar ganin sun ma iya ci gaba da kasancewa a can. Abin da ke nuna cewar ko da za a samu kyautatuwar yanayin tsaro a yankin, ba nan kusa ba.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jama'ar Birtaniya na ci gaba da kaɗa ƙuri'a. Shine babban zaɓe na uku a cikin ƙasar da shekara 5. Mutane miliyan 46 ne suka yi rajistar zaɓen a Ingila da Scotland da Wales da kuma Ireland ta Arewa. A duk tsawon daren yau za a yi ta tattara sakamakon har zuwa sahiyar gobe Juma'a don sanin wanda zai shugabanci ƙasa a nan gaba. Ga rahoton Ibrahim Mishin Yawa, to amma sai a yi hattara saboda hasken kyamarori.
He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland.
Lokaci ne na shirye-shiryen Kirsimeti a Birtaniya, an ƙawata wurare da kayan ƙyalli, a bana kuma an fito da akwatunan zaɓe. Duk da sanyin da ake, mutane sun fito da sassafe don kada ƙuri'a a rumfunan zaɓensu a faɗin ƙasar. Manyan 'yan takara a zaɓen su ma sun fita don kada ƙuri'arsu bayan an kwashe makonni 5 ana kamfe da muhawara da neman shawo kan jama'a ka'in da na'in. Prime Minister Boris Johnson ya je tsakiyar London tare da karansa Dilyn. Yayin da shi kuma shugaban jam'iyyar Labour Jeremy Corbyn ya tsaya don ɗaukar hotuna a gaban rumfar zabensa da ke unguwar Islington, ita ma a London. Za a ci gaba da kada ƙuri'a hannun da kusan awa 2, daga nan kuma hankali zai karkata ga ƙuri'ar jin ra'ayin masu zaɓe, wadda za a bayyana da zarar an kammala kada ƙuri'ar. Za a kwashe daren yau ana bayyana sakamakon da ke shigowa. Babban aiki ne ga mutanen da ke can bayan fage, kamar wannan jami'in da ke sa ido kan ƙidayar ƙuri'u a mazaɓu uku.
This is a big logistics affair.
Gagarumin aiki ne, muna da rumfunan zaɓe fiye da 200 inda ma'aikata kimanin 500 ke aiki, da yamma kuma ma'aikata aƙalla 230 ne ke ƙidaya ƙuri'un.
On the day we'll have over 200 polling stations and over around 500 staff working those. And in the evening, at least 230 staff counting
Ba safai ake yin zaɓe a daidai wannan lokaci ba a Birtaniya. A shekarar 1923 ne aka yi zaɓen ƙarshe a watan Disamba a ƙasar. An kira zaɓen na yanzu ne bayan 'yan majalisa a Westminster sun kasa cimma maslaha kan batun ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai. Ana takarar kujeru 650. Idan wata jam'iyya ta samu rinjaye, to sarauniya za ta buƙaci shugabanta da ya kafa sabuwar gwamnati. To amma idan babu jam'iyyar da ta yi rinjaye, To jam'iyyu za su shiga sasantawa don ƙoƙarin girka gwamnatin haɗin gambiza. A halin da ake ciki, shiru kake ji a Westminster. Nan ba da jimawa ba za mu san wanda zai shiga shahararriyar fadar Prime Minister mai lamba 10 a Downing Street. Bayan zaɓen da ko shakka babu zai yi tasiri akan makomar Birtaniya har nan da shekaru masu zuwa.
To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta sanar cewa duk ɗan Afirka da ke fatan zuwa ƙasar zai iya neman visa da zarar ya isa can. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce Najeriya ta sha alwashin tallafawa shirin walwalar 'yan Afirka a nahiyar. A watan Yuli ne Najeriya ta sa hannu kan yarjejeniyar cinikayya mara shinge a nahiyar. An kammala jefa ƙuri'a a zaɓen shugaban Algeria wanda masu zanga-zangar nuna kyamar gwamnati suka ƙauracewa. Dubban jama'a sun hallara a Alger, babban birnin ƙasar, don yin Allah wadi da zaɓen, kuma sun ɗan mamaye wata runhar zaɓe. An kaɗa ƙuri'a ce bayan shugaba Abdulaziz Bouteflika ya sauka daga mulki a tilas sakamakon zanga-zanga. Yinka Ilori wani mai zane-zane ne da ke zaune a London. Yana amfani da kaloli wajen yin zane-zanen bisa la'akari da asalinsa na Najeriya da kuma yadda mahaifansa 'yan Najeriya suka rene shi. A yanzu ana iya ganin irin abubuwan da ya yi a wuraren ajiye kayan tarihi da kan tituna da gine-ginen London. Ga dai labarin Yinka Ilori ɗin.
A lot of Nigerian parents still
Har yanzu iyaye 'yan Najeriya na son ka zama injiniya ko likita ko kuma masanin kimiyya ko kuma dai wani abu na daban. An ɗauki lokaci kafin na gamsar da mahaifina, to amma a halin yanzu suna matuƙar alfahari da ni.
My name's Yinka Ilori.
Sunana Yinka Ilori, ina yin aikin zane-zane ne a London. Abinda kuma nake yi shine faɗan labari ta hanyar wasu abubuwa da kuma labarai a wuraren zaman jama'a. Aikina na samun ƙwarin gwiwa ne matuƙa daga al'adata ta Najeriya da Birtaniya.
So this is the Colour Palace.
Don haka nan ne fadar kala a wurin baje kolin hotuna na Dulwich. Babban labarin rumfar ya samo asali ne daga ziyarata zuwa Legas, Najeriya.
In particularly this market.
Musamman wannan kasuwa da ake kira kasuwar Balogun, wadda kasuwa ce ta tufafi da ke cike da al'ada da soyayya. Kasancewa a wannan yanayi mai ban al'ajabi da sarari, ina son kawo wannan al'ada da kuma waccan haɗin kaloli zuwa Dulwich.
We always had parties.
A kodayaushe muna yin bukukuwa, sannan muna zuwa coci, mu je bukukuwan aure. A waɗannan muhimman lokuta a kodayaushe mutane na sa tufafi masu kaloli. Ina ƙoƙarin tuna irin kalolin da suka sa, ina kuma ƙoƙarin kawo waɗannan kaloli a cikin aikina. Ina jin a gare ni al'adarka ita ce za ta bambanta ka da kowa, ita ce za ta kasance ƙarfinka a kodayaushe.